Rubutu ya sa a envelope ya tura a kai ma yarinya yana da wuya. To idan ka zama mai yin wannan, za ta ga eh, wannan abu muhimmancinta ya wuce wai ka tura mata saƙo kawai ta waya ko ka kira ta a waya wai a'a, har kana ma da lokacin da zaka samu biro da takarda ko alƙalami da takarda da abin rubutu ko alƙalami da abin rubutu, ka zauna ka rubuta mata matsayin ta a zuciyarka. Wannan abin zai sa ta farin ciki sosai kuma zai sa ta ƙara shakuwa da kai. Sannan ka yi ƙoƙari ka cire duk wani hijabi na kunya wanda komi girman abu za ta iya fuskantan ka ta gaya maka. Yadda za ka yi ka cire wannan hijabi na kunya tsakaninka da shi shine ka dinga nuna mata komi ƙazantan abu kai nata ne, ka zama abokin tarayyanta wurin kawar da damuwanta, ka fahimci damuwanta kuma ka yi tarayya da ita wurin magance wannan damuwan nata. Zai sa ta saki jiki da kai, ta shaƙu da kai, ba sai ka sadu da ita ba. A zamanin nan na yanzu ba, idan budurwa tana da hankali, duk saurayin da ya zo wurinta ya ga sun yi shekara 1, shekara 2, wani magana na banza na irin wannan maganan sex haka ko maganan wani zina bai shiga tsakaninsu ba, za ta fi ɗaukan ka da muhimmanci. Saboda me? Na tabbata ka bambanta da sauran maza da yawa da ta sha cin karo da su, so za ta ɗauke ka da muhimmanci. Wannan zinan da kuke gani, kai ba a mutunce ba, kuma duk abin da kai ma faɗan wani sai an yi mana haka. Idan baka haihu ba, kana da ƙanwa, saboda wacce za ka yi zinan nan da ita ƙanwan wani ne, matar wani ne, uwar wani ne, yar wani ne. So kana da uwa, kana da ɗa, kana da ‘ya, kana da mata, kana da ƙanwa, kana da yaya, duk ba za ka so hakan ta faru da su ba. To idan har ba za ka so hakan ta faru da su ba, me yasa za ka je ka aikata hakan da diyar wasu? Da fatan kun tsinci wani abu da zai sa a kawar da wannan ɓarnan domin girman Allah. A kawar da wannan ɓarna na maganar zina. Zina ba abin yi ba ce kwata-kwata. Bayan zubar da mutunci, ga sa talauci. Malaman suna yawan gaya mana zina na sa talauci, na janyo bala'i'ika da yawa a ƙasa. Mata mu kuma mu tuna mu shiga cikin hankalinmu. Idan har namiji ba zai so ki ba sai kin yi zina da shi, to me amfanin soyayya? Soyayyan da baya ganin mutuncinki, baya ganin girmanki, baya ganin ƙimarki, menene amfanin shi? Da wannan nake cewa a tara a bidiyo na gaba domin samun ƙarin shawarwari. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa mu huta lafiya. Idan kallon ku ne na farko kenan, da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana yatsa a sama, danna mana ƙararrawa domin samun sanarwar sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Allah Ubangiji ya kawo mai albarka. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zaure namu da nake kawo muku magunguna kala daban-daban. A wannan karan, wannan spray ne wanda maza za su yi amfani da shi. Ina namijin da gaban shi ya kankance, ba shi da girma, ga ƙarancin sha'awa, kuma sa'annan baya iya biya ma iyalin shi buƙatar shi. To idan ka yi amfani da wannan spray ɗin na fesawa ne, gabanka zai yi girma, zai yi tsawo, zai yi faɗi. Kuma da yardar Ubangiji, in dai ka sha shi za ka ga amfani, kuma har sai ka kira mu ka yi godiya, kuma har za ka ba mu wani ɗan uwanka labari. Ya kamata duk idan ka ji wannan tallan na wannan spray ɗin, ka garzayo ka kira mu ta nambobin waya kamar haka, za ka same mu. Da yardar Allah wannan maganin namu zai zo ya same ka har inda kake, kuma sai ka jarraba za ka ga amfanin shi. Kuma da yardar Allah wannan magani namu yana yi fiye da tunaninka. In kai amfani da shi, in Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata. Na gode.